Ƙauyen Kure kenan. Ƙaramin ƙauye a Nijar da ke ɗauke da babbar tsakar raƙuman dawa ko kuma raƙuman daji na ƙarshe a Afirka ta Yamma. Shin ka taɓa jin cewa a cikin ƙasar Nijar akwai wani ƙaramin ƙauye da ya zama mafaka ga wasu daga cikin raƙuman dawa ko na daji na ƙarshe a duk Afirka ta Yamma? To amma ta yaya waɗannan manyan dabbobi suke ci gaba da rayuwa a tsakiyar yankin Sahel mai tsananin zafi? Kuma me yasa masana daga sassa daban-daban na duniya suke zuwa Nijar domin ganin su? Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji tarihin waɗannan dabbobi masu ban mamaki da kuma dalilin da yasa suka zama masu ƙaranci da kuma wani sabon mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka na kai wasu daga cikinsu zuwa yankin Dakwaro domin kare jinsin wannan dabbobi. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Inda a yau za mu gabatar muku da wani shiri na musamman abin da ya shafi raƙumin daji. Muna mai roƙonku ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin wannan bidiyo, kamar yadda muka ce, mai matuƙar muhimmanci ne. Amma kamin mu fara, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna ma bidiyon nan liking kamar haka. Sannan ka danna subscribing tare da kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Kure ƙaramin ƙauye ne mai babban tarihi kimanin kilomita 60 daga birnin Yamai. Kure dai yana cikin jihar Tilaberi. Akwai wani ƙaramin ƙauye da ya shahara a duniya saboda wani abin al'ajabi na halitta. A wannan wuri ne ake samun wasu daga cikin raƙuman dawa ko kuma raƙuman daji na ƙarshe da suka rage a Afirka ta Yamma. Duk da cewa yankin Sahel yana da zafi da ƙarancin ruwan sama, waɗannan dabbobi suna ci gaba da rayuwa na tsawon ƙarni masu yawa. Tun shekaru aru-aru da suka gabata, yankin Sahel ya kasance mai ciyayi da dazuzzuka fiye da yadda yake a yau. Wannan ne ya ba raƙumin dawa da sauran namun daji damar rayuwa cikin walwala. Sai dai lokaci ya ja, sauyi yanayi da kuma sare bishiyoyi da kuma faɗaɗa noma ba tare da tsari ba da kuma lalata muhalli suka sa yawancin namun daji suka ragu ko suka ɓace daga yankunan da dama baki ɗaya. Amma duk da haka, raƙuman Kure suna ci gaba da tsira, abin da ya sa suka zama wata babbar tsakar halitta ga Nijar da ma duniya baki ɗaya. To amma darasin da raƙuman Kure suke koya mana, raƙuman Kure ba abin kallo ba ne kawai. Suna nuna mana cewa idan aka kare muhalli, halittu ma za su rayu, amma idan aka lalata muhalli, ba dabbobi kaɗai za su wahala ba, har rayuwar ɗan adam ma za ta shiga haɗari. Bishiyoyi, ruwa, ƙasa, namun daji duk suna taimakon juna wajen tabbatar da daidaiton muhalli. Saboda haka, kare muhalli aiki ne na kowa, ba na gwamnati kaɗai ba ne. Sai dai gwamnatin Nijar ta ɗauki wani sabon mataki, an kai wasu raƙuman dawa zuwa Dakwaro da ke cikin jihar Maraɗi domin tabbatar da cewa wannan nau'in dabbobi bai ɓace ba. Gwamnatin Nijar tare da abokan hulɗarta sun ɗauki wani muhimmin mataki. A shekarun baya an kwashe wasu daga cikin raƙuman dawa daga Kure zuwa ajiyar dabbobi ta Gandabeji da ke yankin Dakwaro a jihar Maraɗi. An yi haka ne domin rage cunkoso a Kure da kuma samar musu da sabon muhalli mai faɗi da kuma ƙara yawan wuraren da waɗannan nau'in dabbobi za su ci gaba da rayuwa. A yau waɗannan raƙuman dawa suna rayuwa Gabadeji, kuma wasu sun haifi 'ya'ya, abin da ke nuna cewa shirin kare jinsinsu yana samun nasara sosai. Wannan dabbobi na ci gaba ne ga Nijar domin yana ƙara tabbatar da cewa ƙasar tana taka muhimmiyar rawa wajen kare ɗaya daga cikin dabbobin da suka fi zama masu ƙaranci a Afirka da ma wasu yankunan duniya. Kure ƙaramin ƙauye ce a taswira, amma tana ɗauke da babban darasi ga duniya baki ɗaya. Raƙuman daji da ke yawo a Kure da Gabadeji suna ta nuna cewa wasu abubuwa sun fi kuɗi da dukiya daraja. Waɗannan su ne albarkatun halitta da muka gada waɗanda ya zama wajibi mu kare kare su domin 'ya'yanmu da waɗanda za su biyo bayanmu. Duk da Allah ya sa ka kai ziyara a wannan yanki, kar ka manta da ziyarar wannan yanki, domin wannan halittu ba abin renawa bane ba. Daga ƙasashe daban-daban ake zuwa ziyara domin ganin wannan halittu da Allah ya albarkace mu da su a ƙasar Nijar. Idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna liking, sannan ka yi subscribing, ka kuma kunna alamar ƙararrawa ga labarin Nijar TV. Sannan ka raba wannan bidiyon domin mutane da yawa su san wannan babbar tsakar da Nijar take da ita. Na gode da kallon ku,